Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Daga ƙarshe dai Fatima Mai Zogale ta fito ta yi maganar yadda ta haɗu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara har ya mata waƙa a kan sana'ar zogale da take. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa Fatima Mai Zogale ba ta da kuɗin da za ta biya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa, domin kuwa Rarara yana karɓar miliyoyin kuɗaɗe ya yi wa mutane waƙa. Amma mai sai da zogale a yanzu haka ta ci nasara Rarara ya mata waƙa. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan cewa wannan mai zogalen ba ta da kuɗin da za ta biya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa. Fatiman ta fito ta bayyana yadda lamarin ya kasance har suka haɗu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara har kuma ya buga mata wannan waƙar. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar hirar da aka yi da Fatima Mai Zogalen, ku saurara ku ji abin da ta bayyana. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Yanzu yanzu Fatima Mai Zogale ta fito ta bayyana yadda aka yi suka haɗu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara har ya mata waƙa, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun ji daɗin waƙar, haka zalika kuma suna so su ji ya aka yi Rarara yawa Mai Zogale waƙa, domin kuwa Mai Zogale ba ta da kuɗin da za ta biya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa, sai kuma aka ji waƙar ta fita. Ga dai cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara daga bakin Fatima Mai Zogale ka ji yadda ta bayyana abin da ya faru. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum. Ni ne Fatima Mai Zogale, yarinyar Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana, na mata sharri, bata kore ni ba, bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya, ban bata ba. Ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya. To ban bata zani ba. Shi ne da ya sa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita, ta sallame ni a cikin azumi. Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa. Fatima ki dawo, ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan zan dawo, sai na dawo. Bayan na dawo da sati 2 ne Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara mai waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara mai waƙa, ban gansa ba. Sai ranar Allah ya haɗa ni da shi, ya sai zogale na, na bashi cewa ni ne Fatima, in na daɗe ina neman ka, ina so inda zan Allah zai sada ni da fuskar ka in ganka, dan ina bibiyan waƙoƙin Rarara mai waƙa. Ya ce shi ne Rarara mai waƙa. A haka sakamakon haka ne na fito da zogale, zuwa kwana 2 sai na ji waƙa Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale. Ne godiya, ina murna. Dan ban da waya ma a lokacin, ƙaramin waya ne ke hannuna, wani ya kunna mun, na ji ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a ɗora Fatima Mai Zogale. To shine sakamakon da bayan na tashi a kasuwa, Aisha ta tambaye ni, Fatima mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale, ke ne da wurin zogale ko ni? Na ce anti na ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu duk ya zama ci gabanmu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillahi mun gode, mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da na yi haka? Na ce wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gabanmu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun to ni yanzu kin yi saɓa da ki da kira ni a waya mana. Na ce na yi kuskure, ki yi haƙuri tun da ban kira ki a waya ba na sami miki da haka. Sai ta yi fushi, ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago.
Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe ta ce, "Fatima, na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida." Na ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan." Sai na fara kuka. A lokacin nan ta ce ita ko me zan yi in yi haƙuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta. Tunda mai an mun waƙa ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, na ji tana fitowa ta ce wai ƙarya nake mata, bata kore ni ba, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne. Ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci ya yi, an ɗaga. Na bayan sanar da ita cewa maganan aure an ɗaga. Ta ce duk da an ɗaga maganan aure ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki, sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, nima Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa cin abincinta mafi sauƙi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda Fatima Mai Zogale ta fito ta bayyana yadda aka yi lamarin zogalen ya kasance da kuma yadda aka yi suka haɗu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara har ya mata waƙa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana dalilin da ya sa Rarara ya wa Fatima Mai Zogale waƙa. Mutane da yawa sun fito suna ta mamaki a dangane da lamarin, domin kuwa sun san ba ɗabi'a Rarara ba ce ya yi wa wata mai zogale waƙa. Wannan ne karansa na farko, kuma waƙar ta karɓu a bainar jama'a, domin kuwa a yanzu haka za mu iya cewa waƙar tana da farko a waƙoƙin da ake saurara a wannan satin. Idan ba za ka manta ba, kowa yana shaidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara cewa waƙar siyasa yake, ba a san shi da waƙar biki ba ko kuma waƙar nanaye. A wannan karan kuma sai aka ji shi ya raira wata waƙar mai zogale, inda a yanzu haka waƙar ta yi matuƙar karɓuwa. Haka zalika mutane da yawa sun yaba wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kan wannan waƙar ta mai zogale da ya yi, domin kuwa ta yi matuƙar nishaɗantar da mutane da kuma faɗakarwa da kuma daɗi sosai. To a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma ka ji waƙar wannan Fatima Mai Zogalen. Haka zalika kuma na san cewa ka ji irin abubuwan da baitukan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da su a cikin waƙar. Haka zalika kuma kai ma na san cewa za ka iya fitowa kai magana a kan wannan waƙar. Haka zalika kuma na san cewa kai ma ka ji daɗin matuƙar waƙar sosai. Hakan ne sa a yanzu haka muke so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Wai shin da gaske waƙar nan kai ma ta yi maka daɗi ko kuma ba ta yi ma daɗi ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai matuƙa da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.